Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wani sabon bidiyon namu. Insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu yi muku bayani akan yadda mutum zai samu riba da Bitcoin, ko in ce yadda mutum zai samu kuɗi da Bitcoin ba tare da ya yi trading ba. Kamar yadda kuka sani, akwai hanyoyi da yawa da ake samun kuɗi da cryptocurrency, musamman Bitcoin. Abin da mutane suka fi sani, za ka siye shi in darajarsa ta yi ƙasa za ka siya, idan ya yi daraja sai ka siyar. So akwai hanyoyi da yawa da ake samun kuɗi da Bitcoin, ba ta wannan hanya ba ne kawai. Wasu kuma suna yin trading ɗinsa kamar yadda ake trading na forex. Lokacin da ya yi ƙasa za ka yi selling ɗinsa, lokacin da ya yi sama za ka yi buying ɗinsa. Wato idan darajarsa tana yin ƙasa sai ka dinga siyarwa, idan kuma darajarsa tana yin sama sai ka dinga siyarwa, kamar dai yadda ake yin trading na forex trading. So bayan wannan akwai hanyoyi da yawa wanda mutum zai samu kuɗi da Bitcoin ba tare da ka yi trading ba kuma ba tare da ka ajiye shi ba. A rana ɗaya za ka iya yin wannan trading ka samu kuɗi. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi kai tsaye na nuna muku yadda mutum zai yi ya samu riba da Bitcoin. Abin da mutum ya kamata ya yi dai na farko, za ka samu wallet to wallet ka buɗe waɗanda ka san wallet ne waɗanda an yarda da su, sabida kun san akwai wallet da yawa waɗanda ba sai na faɗa ba dai, kun san abin da nake nufi. So akwai sanannun wallet waɗanda sanannu ne kuma sannan ba masu matsala ba ne. To in ka samu irinsu kamar guda huɗu ko biyar haka, to abin da za ka yi, kowanne price ɗinsa yana bambanta. Kamar yadda kuka sani, bankuna suna da rate ɗinsu. Kullum akwai rate na dala wanda kowanne banki zai bayar a zaman shine rate ɗinsa na siyar da dala da kuma rate ɗinsa na siyan dala. To su ma waɗannan wallet wallet ɗin haka suke. So abin da mutum zai yi na farko shine in ka buɗe wallet ɗin nan, kowanne kai rijista da su, kai KYC, kai verifying, ya zama ka yi sa katinka, za ka iya siya, za ka iya siyarwa. Sai ka tabbatar kowane wallet in kana da shi za ka iya siyan Bitcoin kuma za ka iya siyarwa. So abin da za ka yi na gaba, sai ka rinƙa shiga kowane wallet kana duba price ɗinsu na Bitcoin. A misali, wannan wallet ɗin da na buɗe ga ta nan, wannan Mercuryo ne. So kamar yadda kuke gani a sama ga Bitcoin nan, ga shi nan kenan. So in ka taɓa shi za ka shiga ka ga nawa ne price ɗin Bitcoin a ita wannan wallet ɗin. Kamar yadda kuke gani ga shi nan, su wannan da yake in dala suke sawa, ga price ɗin Bitcoin a wannan. Ga shi nan 37,715.19 USD dollar. So shi ne price ɗinsa a wannan wallet ɗin. So abin da za ka yi, sai ka buga shi in naira ka ga nawa kuɗin zai baka. Kun ga zai tashi wajen 17 million da wani abu. So idan mutum ya buga a yadda naira take, zai ga abin da zai bashi in ya buga, in ya kalkula da dala. To sai ka tafi wani wallet ɗin, bari mu tafi wani wallet ɗin kuma mu ga shi kuma nawa ne price ɗin nasa. Kamar yadda kuke gani ga shi nan a Luno. Su kuma a Luno ga price ɗinsa nan in naira. Ga price ɗin Bitcoin nan a Luno 17,287,698 naira. Wannan shine price ɗin Bitcoin a Luno. Sai mu ƙara tafiya wata wallet ɗin kuma again. A misali ga wannan Quidax bai buɗe ba, bari mu tafi na gaba mu ga Busha. So kamar yadda kuke gani, wannan shine ka buɗe Busha nan zai kawo ka, sai ka taɓa inda aka rubuta buy crypto ɗin nan. Ga shi nan nan kenan, bari mu shiga su kuma mu ga nawa ne price ɗin Bitcoin a nan. Ga shi nan Bitcoin, sai mu taɓa shi. Yawwa, ga shi nan yana loading, zai buɗe ya nuna mana price ɗin Bitcoin a wannan wallet ɗin. Yawwa, ga shi nan ya buɗe kamar yadda kuke gani, ga shi nan a nan shi kuma ga price ɗin Bitcoin nan a wannan wallet ɗin, ga shi nan a sama 17 million 524 naira 900,000 900 naira. So shi kuma a wannan Busha ga price ɗin Bitcoin nan yadda yake. Sai mu ƙara tafiya wata wallet ɗin again, mu ƙara dubawa.
Kamar yadda kuke gani, ga wata wallet ɗin na again, ga ta nan mai suna Bundle. Su kuma Bundle sai mu duba mu ga Bitcoin nan, gashi nan. Gashi nan ga Bitcoin shi ma, bari mu shiga a nan mu ga nawa ne price ɗinsa. Yawwa, gashi nan yana loading. Yawwa, to kun ga ga price ɗinsa a nan. Su kuma a Bundle ga price ɗin Bitcoin. Ga buying price ɗinsu nan 17,372,572.18 naira. Miliyan 17 kenan da dubu 372,557 shi ne price ɗinsu na buying. Wato idan za ka siya kenan. Idan za ka siya abin da za su siyar ma kenan. Idan kuma selling ne, kai za ka siyar da shi. So za su siye shi a 17,151,444.54. Wato za su siye shi a miliyan 17 da dubu 151,444 da kwabo 54. So sai ka duba ka ga price ɗin ya yake, sai ka ƙara duba wata wallet ɗin. In ma wallet biyu uku ka duba duk za ka iya. So ga Roqqu. Su kuma a Roqqu nan su ma za mu iya dubawa, ga Bitcoin nan, sai mu shiga mu ga nawa ne. Shi kuma a Roqqu ga shi nan. Kun ga anan shi kuma ga price ɗin Bitcoin nan. Kun ga a yadda yake 16,195,970 naira. So idan ka duba ka ga yadda yake da sauƙi, kun ga nan a wallet ɗin nan da muka dudduba gaba ɗaya duk 17 ne. To amma kun ga a Roqqu kuma abin da suka sa shi gashi nan 16 million ne, miliyan 16. So abin da mutum zai yi kawai sai ka yi buying ɗin Bitcoin a wannan wallet ɗin. Kun ga duk ya fi kowanne sauƙi. Gashi nan kun ga wannan Roqqu ɗin nan da muka shiga suna siyar da Bitcoin a 16 million. So abin da mutum zai yi kawai sai ka sai Bitcoin a nan. In ka sai Bitcoin a Roqqu ɗin nan, sai ka duba, sai ka ga, sai ka koma sauran wallet wallet ɗinka, sai ka ga wanne ne ya fi tsada. Sai ka duba kamar Busha ɗin nan, kun gan shi, kun ga ai can 16 million, nan kuma 17 million. Can 16 million ɗin ma 100,000, nan kuma 17 million 524. Kun ga tazaran ta kai ta wajen 1.3 million. So shine bambancin. So idan ka siyo Bitcoin a Roqqu ɗin nan da suke siyarwa 16 million, ka zo ka siyar a nan, to za ka samu riba take ba tare da ka bar kuɗinka ya daɗe ba, ba tare da ka yi trading ba, kuma ba tare da ka bar shi yana hawa yana sauka ba. Wannan a take za ka yi wannan trading ɗin naka. Ka siya a wallet ɗin da yake da sauƙi, sai ka je wallet ɗin da yake da arha sai ka siyar da shi. Ka siye shi a wallet ɗin da yake da sauƙi, sai ka kai shi wallet ɗin da suke da tsada sai ka siyar. Yauwa, na gaya muku kamar yadda price ɗin banki yake, kowanne banki suna ba da rate ɗinsu na dala. To su ma wallet wallet ɗin nan kowanne suna ba da price ɗinsu saboda ya danganta da a yanda ya zo musu. So yanda kuɗin ƙasa yake ko kuma yanda dala take daraja a ƙasa, so yana determining ɗin yadda Bitcoin yake. To shi isa ake samun wannan bambance-bambancen na price. So wannan shine yanda mutum zai yi ya samu riba, ko in ce ya samu kuɗi da Bitcoin ba tare da ya yi trading ba kuma ba tare da ya siye shi ya bar shi ba. Wannan a take za ka yi shi, ka siya a wallet ɗin da yake da tsada, ka je ka siyar a wallet ɗin da yake da arha. To a nan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake haɗa mu. Kar dai ku manta a daure a yi mana liking, a yi mana subscribing, sannan a yi sharing. Sabida hakan ne yake ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu muhimmanci, masu amfani, abubuwa wanda mutum zai samu kuɗi da su. Mun gode.